Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai sauraro, da Allah idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha ta Nyame Studio TV, muna roƙon ku mana subscribing, sannan ku mana like, sannan kuma ku ba da ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Yawa, mun gode.
Assalamu alaikum. Wannan image nasara ne da jami'an tsaron jandarma suka yi a cikin jihar Dosso a department ɗin Gaya, inda suka kama waɗansu mutane masu safarar miyagun ƙwayoyi, inda an kama su ɗauke da gram-gram na tabar wiwi. Wannan nasarar da jami'an tsaron jandarma suka yi a ranar Mercredi le 17 août 2022 a kan iyaka kogin Neja a lokacin da suke yunƙurin fitar da ita, kamar yadda bayanai suka fito. Lalle a kusa daga kogin Niger, wanda ake ce ma kogin Neja, a kusa da yankin da ake ce ma Giriwa da ke cikin kominikin Tununga. Nan ne jami'an tsaron suka yi nasarar kama manya-manyan kwali da ke ɗauke da tabar wiwi har guda bakwai, wanda kowane kwali yana ƙunshe da gram 80 na tabar wiwi, wanda darajarsu ta kai kusan kimanin 560, kamar yadda bayanai ke ci gaba da fitowa, wanda kuma gabaki ɗayansu sun kai kusan 460 gram duk cikin tabar wiwi ɗin da jami'an tsaron suka yi nasarar kamawa. Jami'an tsaron gendarmerie da tare da haɗin gwiwa custom, ma'ana douane na cikin yankin Gaya, suka yi nasarar kama wa'annan miyagun mutane ɗauke da wa'annan miyagun ƙwayoyi a ranar Mercredi le 17 août 2022 a cikin department ɗin Gaya. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da tona asirin dukkan ire-iren wa'annan mutane da kuma ba jami'an tsaro sa'a da nasarori a kowane lokaci.